Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
To, dakarun Isra'ila sun kai wasu hare-haren sama da na ƙasa a yau Litinin a kudancin Gaza, yayin da jami'an lafiya a yankin ke cewa adadin Falastinawan da suka mutu tun bayan barkewar wannan rikici a watan Oktoba ya haura 29,000. 'Yan tawayen Houthi sun yi iƙirarin kai hari kan wani jirgin ƙasar Belize yayin da ya ratsa ta mashigar Bab al-Mandeb. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU ta haramta yanka jakai don yin amfani da fatunsu.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma za a ji cewa
We are protesting today because of the bad government we have been expressing as a citizen of Nigeria.
Sannan za a ji yadda 'yan wato al'ummar jihar Kaduna suka fuskanci hare-haren 'yan bindiga.
Da sanyin safiyar jiya Lahadi ne dai 'yan bindiga suka afkawa garin Gindin Dutse Makeli da ke gundumar Kufanan karamar hukumar Kajuru da ke ƙaramar hukumar Kaduna, da anan ne kuma suka kashe mutane 12, sannan kuma suka ƙona gidaje har guda 17.
Ta bayan nan kuma Baban Gida Jibril zai gabatar muku da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. Kuma a wannan makon shirin zai nazari ne akan yadda ƙarancin manyan malaman jami'a yake janyo tasgaro a fannin ci gaban ilimi a Najeriya, da kuma ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar take yi wajen tabbatar da da'a a makarantu. Amma fa kafin mu kai ga duk waɗannan, sai mun fara da shan kashi na farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Dakarun Isra'ila sun kai wasu hare-haren sama da na ƙasa a yau Litinin a kudancin Gaza, yayin da jami'an lafiya a yankin ke cewa adadin Falastinawan da suka mutu tun bayan barkewar wannan rikici a watan Oktoba ya haura 29,000. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce hare-haren na Isra'ila sun halaka mutum 107 cikin kwana guda, yayin da adadin mutanen da suka ji rauni ya haura 69,000. Ma'aikatar ta lafiya ta Gaza ta haɗa jimillar sunayen fararen hula da na mayaƙan Hamas a wannan kiyasi da ta bayar, tana mai cewa mafi akasarin waɗanda hararen suka fi rutsawa da su mata ne da ƙananan yara. Waɗannan hare-hare na zuwa ne yayin da wasu ƙasashen duniya ke ci gaba da nuna damuwa kan shirin Isra'ila na kai samame a birnin Rafah da fararen hula ke neman mafaka. A yau Litinin 'yan tawayen Houthi sun yi iƙirarin kai hari kan wani jirgin ƙasar Belize yayin da ya ratsa ta mashigar Bab el Mandeb. Wata sanarwa da Hutun ta fitar ta bayyana sunan jirgin a matsayin Rubymar, wanda ke dakon kaya yayin da ya taso daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa zuwa Bulgaria. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ruwan Burtaniya yau Litinin ta ce mutanen da suke cikin jirgin sun fice bayan da jirgin ya gamu da wani hatsari a ranar Lahadi. Mayaƙan na Houthi sun fara kai hare-hare kan jiragen 'yan kasuwa ne tun daga watan Nuwambar bara, inda suke amfani da jirage mara matuƙa da makamai masu linzami a tekun Maliya. 'Yan tawayen waɗanda ke samun goyon bayan Iran sun ce suna kai hare-haren ne don nuna goyon baya ga Falastinawa da ke Gaza. Mahaifiyar shugaban 'yan adawar Rasha Alexei Navalny da ya mutu a gidan yari a makon da ya gabata ta ce an hana ta ganin gawar ɗanta a karo na uku, kamar yadda wakilansa suka faɗa. Hakan na zuwa ne yayin da mai ɗakin Navalny ke shirin haɗuwa da ministocin harkokin wajen ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai. Mutuwar Navalny a wani gidan yari a makon da ya gabata ta kaɗa ɓangaren 'yan adawan ƙasar da yammacin duniya, waɗanda dukkansu suke zargin Kremlin da hannu a mutuwar shugaban 'yan adawan.
Reports of his death are further proof of Putin's brutality. It reminds us why our support for Ukraine is so important.
Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris kenan take cewa rahotannin mutuwar Navalny na ƙara nuni da irin muguntar shugaban Rasha Vladimir Putin. Hakan kuma ya ƙara tuna mana da mahimmancin taimakon da muke ba Ukraine. Shi dai Putin har yanzu bai ce ufan ba kan mutuwar ta Navalny. Mukarrabansa sun faɗa wa mahaifiyarsa cewa an ƙara tsawaita binciken da ake yi kan musabbabin mutuwarsa a gidan yarin da ya mutu, a matsayin dalilin da ya sa ba a barta ta ga gawar ɗan nata ba. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan ba da jima ba Mahmud zai dawo ya karanto mana sauran labaran. Yanzu dai za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Ibadan, babban birnin jihar Oyo, inda mutane da dama suka fito domin gudanar da zanga-zangar lumana da zimmar jan hankalin gwamnati akan halin tsadar rayuwar da suke fuskanta, wanda suka ce rashin takamaiman wato farashin kayan masarufi ya zama ƙalubale babba. Kana sun buƙaci gwamnati ta shiga cikin lamarin. Daga birnin na Ibadan, Hassan Tambuwal ya aiko mana da wannan rahoton.
Da sanyin safiyar yau Litinin ne ɗaruruwan mutane maza da mata ɗauke da kwalaye da rubutu iri-iri sun yi zanga-zanga a Ibadan, babban birnin jihar Oyo, inda suke kokawa a game da tsadar rayuwa a ƙasar. Wata mata ɗaya daga cikin waɗanda na shirya zanga-zangar ta roƙi gwamnati da ta taimaka ma jama'a don ana wahala.
Go peacefully protest to tell Nigeria to please come to our aid. Nigerians are suffering. Foods are expensive. No electricity, no water. Insecurity is high. Help Nigerians. Nigerians are hungry.
Ta ce suna zanga-zangar lumana ne domin su shaidawa gwamnati irin halin da suke ciki don a taimaka musu. Ta ƙara da cewa abinci ya yi tsada, babu wutar lantarki, babu ruwan famfo, rashin tsaro ya yi yawa, gwamnati ta ceci jama'a. Haka ma wani mai zanga-zangar ya faɗi dalilin sa na shiga zanga-zangar.
We are protesting today because of the bad governance we have been expressing as a citizen of Nigeria. And it's so unfortunately that we find ourselves in this kind of situation at this point in time. 50% of them we are youth. No job, unemployment, no food, inflation, cost of living is extremely high. So we are so disappointed in this governance.
Ya ce suna zanga-zanga ne saboda gwamnati bata da kyau, suna zanga-zanga ne a matsayinsu na 'yan Najeriya. Ya ce abin takaici ne irin halin da sun ka sami kansu a ciki a halin yanzu. Ya ce kashi 80 daga cikin masu zanga-zangar matasa ne, kuma babu aikin yi, babu abinci, farashin kayayyaki ya tashin gwauron zabi, yunwa ta yi yawa sosai, rayuwa ta yi wuya sosai. Wannan gwamnati bata kyauta musu ba. Wani mai zanga-zanga ya ce kwanon gari da aka sani da arha a can baya, yanzu ana sayar da shi akan ₦1,200.
They are suffering in Nigeria. Stop the hardship. They are selling one cup of garri 120 naira. And again before, the garri now has equally to normal food now.
Masu zanga-zangar da suke ɗauke da kwalaye masu rubuce-rubuce kamar haka: na jin yunwa, Tinubu, 'yan Najeriya na wahala, babu tsaro, komi ya ɓaci, komi ya yi tsada da dai sauransu. Jami'an tsaron 'yan sanda, sojoji, civil defense a shataletalen unguwar Makwalla a cikin birnin Ibadan suka kewaye masu zanga-zangar don hana yin wani tashin hankali. Ganin masu zanga-zangar sun yi tattaki daga unguwar Makwalla Ibadan, sun kabi ta hanyar Itinare Zango Ibadan, suka je a gaban jami'ar Ibadan wato UI, sai Bodija har zuwa unguwar Gates, ita ma a cikin birnin na Ibadan, tare da rakiyar jami'an tsaro. Idan ba a manta ba, an taɓa yin irin makamaciyar wannan zanga-zanga a jihohin Niger, Kano da kuma Lagos. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka, daga Ibadan a Najeriya.
A gaida Hassan da wannan rahoton. To kada fa a sha'afa, Muryar Amurka ake saurare daga nan birnin Washington DC kai tsaye. In ziga kashi na biyu na labaran duniya.
To, an rufe hasumiyar Eiffel Tower, wacce tana ɗaya daga cikin mashahuran wuraren da masu yawon shaƙatawa ke kai ziyara a duniya, wacce ke birnin Paris a Faransa, bayan da ma'aikatan da ke kula da hasumiyar suka shiga yajin aiki da nuna fushinsu kan yadda ba a fitar da isassun kuɗaɗen kula da ita. Ƙungiyar ma'aikatan da mai kula da hasumiyar sun ce rashin bata cikakkiyar kulawa zai iya saka rayuwar masu ziyara cikin haɗari. Wannan yajin aiki na zuwa ne yayin da birnin na Paris ke shirye-shiryen karɓar bakuncin gasar wasannin Olympics, wacce za a fara a ranar 26 ga watan Yulin wannan shekara. Wannan shine karo na biyu da ma'aikatan suke shiga yajin aiki kan wannan dalili. A ƙarshen ƙarni na 19 Gustave Eiffel ya gina wannan hasumiya mai tsawon mita 324, wacce akalla mutum miliyan 6 ke zuwa don kai ziyara a kowace shekara. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU ta haramta yanka jakai don yin amfani da fatunsu. Ƙungiyar ta ɗauki wannan matakin ne a ranar Lahadi a ƙarshen taron da ta yi a ƙasar Habasha. Matakin da ake ganin zai taimaka wajen kare jakai miliyan 33 da ke nahiyar.
Akan kashe jakai da dama a nahiyar ta Afirka don samun sinadarin haɗa wani magani da China ke samarwa, wanda wasu suka yi amannar yana taimakawa wajen jinkirta sauran tsufa da sauran magunguna. Ƙungiyar nan mai fafutukar kare jakai da ake kira Donkey Sanctuary ta ce wannan mataki da ƙungiyar ta AU ta ɗauka shine mafi girma da aka taɓa gani a nahiyar ta Afirka.
Mahmud Lalo kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu wanda zai kai mu jihar Kaduna, inda shugabanni a gundumar Kufanan karamar hukumar Kajurun da 'yan bindiga suka kai hari suka ce kona mutane da rumbunan abinci da 'yan bindigan suka yi babbar barazana ce ga al'ummar garin Gindin Dutse Makyalin da 'yan bindigan suka yi musu sammako. Gwamnatin jihar Kaduna ta yi alawadai da harin, sannan ta ba da umarnin kai agaji, yayin da sarakunan yankin ke cewa bayan asarar rayuka an yi asarar kayan abinci da suturar da gidaje da 'yan bindigar suka ƙona. Daga Kaduna, wakilin Muryar Amurka Isa Lawal Ikara ya aiko mana da wannan rahoton.
Da sanyin safiyar jiya Lahadi ne dai 'yan bindiga suka afkawa garin Gindin Dutse Makeli da ke gundumar Kufanan karamar hukumar Kajuru da ke karamar hukumar Kaduna, da anan ne kuma suka kashe mutane 12, sannan kuma suka ƙona gidaje har guda 17, waɗanda cikin gidajen har da rumbunan aje kayan abinci. Sai dai sarkin yankin, wato Agon Kufana, Chief Titus Dauda, ya ce 'yan bindigan ba su samu sace ko da mutum ɗaya ba, a sakamakon lokacin da suke ƙoƙarin guduwa da mutanen sai kuma ga sojoji.
An kona gidaje guda 17.
Kuma mutum nawa ne suka mutu?
A mutum 12 an yi jana'izarsu, kuma mutane bakwai suna asibiti.
Sun ɗibi mutane ne?
A'a, wato intervention na soja ne, sun riga sun tattara mutane, da suka ga sojoji sai suka gudu. Za ka ga gidajen da aka kona, akwai yadda ake yi hatsi a rumbu, duk aka ƙone su. Sun zo ba kaɗan ba ne fa, sun zo in a good number.
Sunana Pastor Yakubu Hassan da Kacin Doka. Ƙarfe 6 na safe mata su riga sun tashi masu yi nikan alalle, wata mata na sa a gwangwani ne za ta dura wuta. Sai ga su kawai sun shigo a wurin aka kwanta da ita. Wayansu da kyar sun iya fitowa dakuna ba kayan sawa, abinci duka an koko ne, abin kwanciya duka an koko ne. Wayansu kuma an ƙone su a cikin dakunan.
Su waɗanda suka mutum kuna ne ko harbi?
Eh, akwai wanda wuta ne, akwai wanda kuma harbi ne.
Kafin wannan hari dai sai da 'yan bindigan suka kai wasu hare-hare a yankunan ƙananan hukumomi Igabi da Ƙaura. Kuma mukaddashin kwamishinan tsaro a jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan, ya zaga yankunan da aka kai waɗannan hare-hare, sannan ya tabbatar da gwamnatin jihar Kaduna na ɗaukan matakai.
Duk abubuwan da suka faru, Kerawa zuwa Gwada, har abin da ya rubu har zuwa Tabanni a nan Birnin Gwari, a nan karamar hukumar Kauru da kuma Gindin Dutse da ke na ƙaramar hukumar Kajuru, da abin da ya Kaciya, duk wayannan abubuwan ba su mana daɗi ba. Kuma kamar yadda aka sani, mai girma gwamna shi ya ba da a umarnin cewa lalle lalle mu yi wannan zagayen da jami'an tsaro mu tabbatar me za a iya yi. To alhamdulillah, yanzu da muke wannan maganan akwai ayyuka na musamman wadda ake a halin yanzu da kuma wasu abubuwa wadda ba za mu iya magana a kansu ba, amma dai tabbas wayannan abubuwan ba su mana daɗi ba. Kuma duk wani abu wadda ya kamata a yi a gwamnatin jiha da kuma hukumar sojan Najeriya da kuma sauran jami'an tsaro, ana nan ana duk iya abin da za a iya yi domin a ga an samu maslaha akan wannan kalubalen na tsaro da muke a fuskanta.
Sace mutane domin karɓar kuɗin fansa dai shine sanannen aikin 'yan bindigan daji. Kuma ganin wannan karan ƙone gidaje da dukiyoyi 'yan bindigan suka yi ya sa masani akan harkokin tsaro, Manjo Hashin ko nunar da wata manufa.
Akwai alamomin tambaya duba da irin ta'annatin da aka yi. An kashe mutane, an kona wa'yansu suna cikin wurin kwanansu, kuma ba a kawo maganar an tafi da wa'yansu ba. Wannan yana nuna kenan kamar wani hari ne na ramuwar gayya ko kuma na neman a yi tsokana ta yadda za a hargitsa mutane su zamanto suna shakku ko kuma suna zargin junansu. Har in aka yi wasa gwamnati bata shigo da wuri ba, ya zama sanadiyar da za a samu rarrabuwan kan al'umma, wanda yana zargin wannan, wannan yana zargin wannan. Amma dai duk da haka, koma menene bai rasa nasaba da ta'addanci wanda yake duk ƙoƙarin da gwamnati za ta yi ta magance shi. Lallai lallai dole gwamnati ta yi wani abu, ta ɗau mataki na bai ɗaya.
A baya dai an ɗan samu sauƙin har-haren 'yan bindiga a wasu sassan jihar Kaduna.
Sai dai dawowar har-haren jifa-jifa a wasu sassan jihar Kaduna cikin 'yan kwanakin nan, musamman ma dai a cikin wannan sabuwar shekara, ya sa wasu tunanin cewa aikin 'yan sa kai da kuma askarawan da wasu.